Assalamu alaikum. Akwai wanda suka yi kira da ba su ji na yi bayani ba akan wannan yaƙi da ake yi, su da ƙarin bayani ba. To, abin da ke faruwa shine yau an shiga kwana na uku a wannan yaƙi da ake yi a tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Israel, wanda yake kuma abin ya fara ɗaukan wani sabon salo a tun lokacin da aka kai wato attack na farko, a inda aka kashe wato shi Khamenei da sauran wato mataimakansa suna tsaka da meeting, a inda aka jefa musu bama-bamai, a inda rahoto da muke samu an jefa bama-bamai guda 30 a wannan lokaci, a hadda iyalinsa suna ciki da sauransu. Allah ya masa rasuwa. To, na fito na bidiyo a inda na nuna, na faɗi yadda abu ya faru based on rahoto da muke samu. Na faɗi yadda abu ya faru. Wasu ba sa fahimtar irin analysis da muke. Muna ba analysis based on abin da ya faru, ba ma karewa, ba ma ragewa, kuma ba ma nuna cewa koko dan muna tare da wani ɓangare kan mu ɓoye wani abu da ya fito ta wannan ɓangare din. So wannan abu da ya faru kenan. Akwai wanda suka fito suka ce ai abin da wannan an fara abin da muke so, abin da muke so kamar ya. Ni tun farko, duk mai bibiya na san bana ma san ai wannan yaƙin. Ba ma sai an yaki ba, bantana a kashe wani, bantana a ruguza wani. Mu ba ma san wannan yaki. Na sha faɗa. Akwai wasu ku wanda suke cewa ai gwanda a gwabza, gwanda a gwabza. So wa ke son yaki? Wannan ba abin so ba ne. Gwanda a sulhu, a tattauna, a zo a abin a ci gaba da gwamnati, koma waye, a zo a ci gaba da harka, a ci gaba da arziki, a ci gaba da waye. Amma yaƙi ta da wuri yake. Ku duba yanzu inda Gabas ta Tsakiya ta koma, ta koma hayaki ko ina na tashi. A kai ma Israel, a kai ma Iran, a kai ma sauran ƙasashe ma wanda yake kun ga abin da ke faruwa. Duk da ita Iran ta riga ta sending warning cewa idan aka kawo mata attack, za ta hari base base na ƙasar America da ke sauran ƙasashen Gulf. Mun ga abin da ya faru. Duk da su ƙasashen sun Iran, America ba ta yi amfani da base base ɗinsu ba. Saudi Arabia ta ce America ba ta yi amfani da base ɗinta ba, ta yi amfani da airspace. Haka sauran ƙasashen Larabawa sun ce ba amfani da base base ɗinsu ba. To amma me yasa Iran za ta kai masu attack, wanda yake suna ganin bai dace ba ita Iran ta kai attack? A ita Israel da America suka kawo mata attack, kuma wasu sun gargaɗe su kada su yi amfani da base ɗinsu. To amma kuma duk da haka ita Iran, wato idan yaƙi ya ɓarke, dama shi ne ake gudun yaƙi, za ta yi amfani da duk wata dama ta kare kanta, kuma za ta yi amfani da duk wata dama a matsayin dabaru na yaƙinta. Duk da quite okay, babu alamun cewa an kai mata yaƙi, an kai mata attack daga wannan ƙasashe. To amma tana da manufarta na strategy ɗin ta kai attack waɗannan wurare, possibly waɗannan ƙasashe da suke alaƙa da ƙasar America. So ita Iran za ta so ta tura message ma wannan ƙasashe. A message ɗin shine ta kai musu hare-hare don su tursasa wa America su yi tunanin abin da suke a wannan ƙasa, ko kuma abin da suke so su cimma a ƙasar Iran, kuma ga inda Iran ƙarfin da zai kai da sauransu. Ana ta kai hare-hare tun wannan lokaci har zuwa yanzu. Israel ta kai, a kai ma Israel. America ta kai, a kai wa, an kai wa abin da ya kai ga wato har ƙasashe irin su Cyprus. Iran ta kai wani hari a wurin wanda ya affecting din wani base na ƙasar Ingila, wanda ita Ingila ita ma ta ce ai bata taimaka wajen kai wa Iran attack ba, don me yasa Iran ta kawo mata attack? So da haka za ta ba ƙasar America sansani inda za su yi amfani da shi wajen kai ma Iran attack. An kai an hari Abraham Lincoln, amma ita America ta ce missile din ba su kai sun dira wajen da inda Abraham Lincoln yake ba. Akwai jiragen Amurka wanda aka attacking ɗinsu a ƙasar Kuwaiti wajen guda biyu ko guda uku a wannan lokaci, a inda Iran ta ce ita ta kai wannan attack ɗin, inda ita Amurka ta ce friendly fire ne daga ƙasar wato Kuwait. An kai attack a ƙasar wato a United Arab Emirates, wato Emirati, wanda ke kusan nan Iran ta fi kai attack. Ta kai drone attack wajen guda 160 da wani abu, duk da ita Emirates ne sun kakkaɓa wasu. Wanda ke akwai wani attack da aka yi ya so ya shafi Burj Khalifa, wato wani wuri kusa da wannan gida da ya fi kowane gida tsayi a duniya, wato Burj Khalifa. Akwai wajen tarwatsa missile ɗin da aka turo ya samu wannan gida, wanda yanzu ƙasar ita Emirati ta kulle wannan wuri. An kai attack a Qatar, a wannan filin sansanin wato sojoji na ƙasar America da sauransu. An kai attack a wato a Kuwaiti, an kai a international airport na Kuwait. Iran ta kai attack a wurin, ta kuma kai attack a wato wasu wurare inda jiragen America suke. An kai attack a Bahrain, a nan a wasu wurare. An kai attack a Cyprus, an kai attack a, to ana ta kai attack. Su ma ita Iran din su ma ana kai mata attack. A Tehran an zafafa kai haran a Tehran, wanda ke Ita Iran ta fito ce an kai mata attack a wani wuri inda nuclear ɗinta yake ya fara leaking, inda ita America ta ce bata kai attack wannan wuri ba, ko Israel. To ana ta kai wannan hare-hare din, suna kai mu juna hare-hare. Wannan abin da muka faɗa kenan, ba zai haifar da ɗa mai ido ba, zai sa Gabas ta Tsakiya ta tsinke, ta tarnike, a yi ta barna, a yi ta kashe-kashe. Wanda ke yanzu su ƙasashen Gulf ɗin, ƙasashen Laraba, sun ce tunda su ba su ba da sansanoninsa Amurka da Isra'il su amfani da su ba, me yasa ƙasar Iran za ta kai mata? Saboda haka sun fito da sanarwa da Saudi Arabia da Qatar da United Arab Emirates da Bahrain da Oman, har da Oman ma, wanda ke ya ba mutane mamaki inda Iran ta kai attack a Oman, inda su Oman suka yi rawan gani wajen ganin an sasanta wannan abu. Sannan akwai wuri ɗaya ne da ita Iran ba ta kai attack ba, wanda mutane suna ta tambaya me yasa Iran ba ta kai attack a ƙasar Turkiyya ba, kuma duk da akwai sansanin sojoji na ƙasar. Wato ita Turkiyya wato ƙasa ce mai wayo, ita bata nuna tana goyon bayan wata ƙasa ba, kuma ita ta fito ta condemning gaba ɗaya da Iran ɗin da ƙasar America ɗin da ƙasar Israel. Kuma ita akwai alaƙa na wanda ko ya kamata mutane su gane masu cewa ita Turkiya munafuka ce da sauransu. Turkiya ta akwai wani aiki da take wa Iran, akwai yan PKK, akwai yan PJAK, wanda ita Iran ta san da su. Idan ta ce za ta yi attack ɗin Turkiya, to ita kuma Iran za ta daina blocking mata waɗannan mutane wanda suke so su haddasa mata da bala'i a ƙasar Iran. Mun san da wannan. To wannan abubuwa da suke ta faruwa kenan, wanda yake lokaci yayi ya kamata a zo a zauna a ga an wato an maganin wannan abu, saboda aka ci gaba da irin wannan hare-hare din zai tada wani yanki. Ga Strait of Hormuz ana so a yi blocking ɗinsa, wanda ke already man fetur ya tashi a duniya, wanda zai affecting ɗina, zai affecting ɗinka, wanda kar muga kamar ko iya Iran ne, iya Israel ne, ko iya abin nan. Kuma wannan yaƙi duk akan shi, duk akan tattalin arziki ne da sauransu, wanda ke zamu zo mu bidiyo wai shin me ya haɗa America rigima ne da ƙasar Iran, wanda yake abu ne jikakka tun 1979. Duk ya faru ne akan oil, ya faru akan oil, ya zo hostage crisis a kan oil, lokacin da shi Khamenei ya nationalizing oil ɗin ƙasar Iran, wanda ke da America tana samun oil a ƙasar Iran tun lokacin Shah of Iran. Shi ma Shah of Iran sun so samu matsala da America a lokacin da Shah ya so ya nationalizing oil. Kar ku manta, a 1957 America ta samu matsala da shugaban ƙasar Iran na wannan lokaci a 1957, wato Muhammad Musaddiq, a inda ta yi mai coup, CIA coup, saboda ya nationalizing oil na ƙasar Iran, ta kifar da shi. Haka Shah shi ma ya so nationalizing, sai kuma aka zo ga Islamic Revolution lokacin da Khomeini ya shigo. To shi ma da Khomeini ya shigo, sai ce shi abin da ya kawo shi ya zo ya asasa addinin shari'a ne, sannan kuma ba ruwan shi, za a ci gaba da alaka sai hada-hada da sauran ƙasashe. Daga baya shi ma ya zo ya nationalizing oil. Yanda aka fara samun matsala kenan America da ƙasar Iran akan oil, an nationalizing oil. Abin da ya haɗa America kenan da Libya, Gaddafi ya nationalizing oil. Abin da ya haɗa America kenan da Maduro, ya nationalizing oil. Duk ya kamata mutane su gane, wato abin ne akan abin duniya, akan wato man fetur, akan ƙarfin soja, akan tattalin arziki, akan waye-waye, ga su nan dai. To wannan abu da ke fara kamata mutane su fahimta. To ga nan dai yanzu haka, wato bayan mutuwan Khamenei, rasuwarsa, an kafa wato kwamiti na mutum uku. Akwai Masoud Pezeshkian, a shugaban ƙasar shi Iran din shine Masoud Pezeshkian. Akwai kuma shugaban shari'a na ƙasar Iran, akwai wato Gholam Hussein Musavi, akwai kuma Ali Reza Arafi, wato wakili na Assembly of Experts. Akwai Assembly of Experts, su ne masu zaɓen supreme leader, amma yanzu dai ba a zaɓi wani supreme leader ba tukuna a Najeriya. To amma kuma ana can ana ta artabu, ana ta gumurzu, ana ta kai wa juna har-hare. Wato a shi Donald Trump a inda ya fito ya ce abin zai iya kaiwa nan da sati 4, amma a wasu abu da yake na sulhu, a inda ita ma ɓangaren Iran ta ce ƙofar ta buɗe take, in ji Abbas Araghchi da hulsu. Amma Ali Larijani ya ce to ai wannan kisa da aka yi wa Khamenei har yanzu ba su ɗau fansa ba, sai sun ɗau fansan wannan kisa a wadda da sauransu. To a gaskiya dama mun faɗa mun ce kashe Khamenei wato is an institution, Khamenei is an institution. Na yi bidiyo akai, mutane da yawa ba sa fahimtar analysis ɗina, sai su ga in za ka yi analysis dole ne sai ka taɓa kowane ɓangare in za ka in dai analysis ɗin za ka yi. Amma in ka ɗau wani ɓangare ka ce kaza kaza, to ba analysis kake ba. Mu analysis muke, ya kamata mutane su fahimce mu, ba wai muna cewa muna goyon bayan wannan ɓangare ko kuma na ba. Analysis muke inda mutane za su fahimci me yake faruwa a siyasar duniya. To a wannan abu da yake faruwa kenan a wannan dai, mu dai muna fatan dai Allah ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Dama tun farko kun san matsaya ta, ni ba na goyon wannan yaƙi, na goyon bayan.
Reformation na goyon ba a samu sulhu, a samu ci gaba da tattalin arziki, ci gaba da zaman lafiya da sauransu. Kuma wannan abu da ke faruwa kenan, ya kamata mutane su gane. Allah sa a dace.
Faɗan da Iran take da Amerika, ba da Amerika take faɗa ba, da musulunci take yaƙi. Wallahi tallahi, ku saurari maganar. Ka je ka kasa a faifai, ka zauna ka yi tsim, ka yi tunani. In ƙarya nake, ka ce ƙarya nake yi. In kuma gaskiya ce, ka ce gaskiya ce. Shi yasa na ce Allah ya ba su nasara akan Yahudawa, amma kuma da musulunci fa suke yaƙi. Ka zauna ka yi tsim, ka yi tunani. An kai wa Iran hari.
Ta nan kuma ka fito munafiki, ‘'ya'yan munafukai, tankwali mai katon kai. To nazarinka bai bada daidai ba, ka je ka sake nazari, dan mahaukaciya wawa. Duk da yadda za ku yi kulaftawa jamhuriyar musulunci shari'a, muna nan muna kallon ku. Kun ja baki kun yi shiru, kun rasa yadda za ku yi, saboda kun ga al'umma sun fara ganewa, shine hada cewa wai da musulunci take yaƙi. In ji waye gaya maka? In ji waye gaya maka? Wannan nazarin naka da wannan hasashen naka, dan mahaukaciya, sa'a ma kai azumi ake yi. Na rantse da girman Allah da ka gane kuranka. Awwal kwalu mai katan kai, kuna cikin gida kuna zuwa daga kun sha ruwa za ku zo ku yi ta mutane hasashen ƙarya, hasashen munafurci. To dan ganiyar ka, barin baka labari, barin baka misali. Ka ce wai me yasa bata kai hari American din ba, ko kuma me yasa ta kai hari ƙasashen Larabawa? To idan baka sani ba, shine harin da ake cewa tsakanin Nijar da Najeriya da an yi shi, wanda za a yi shi da yawun Faransa, kana tunanin cewa idan Nijar ta tashi mai da martani, Faransa za ta kai hari? Faransa za ta kai hari ko kuma Najeriya za ta kawo hari? Da wannan rikicin ya faru tsakanin Najeriya da Nijar, na rantsa da girman Allah, da Nijar ba inda za ta fara dugurgudawa, in ma kana wani magana, ba inda za ta fara yin raga-raga da shi irin Najeriya da kuma duk wasu ƙasashen da suke zagaye da ita. In dai Faransa da su ta yi amfani wajen yakan Nijar, sai ta gama tukun. Kana nufin shikenan sai a zo a dinga yakar Iran, ita kuma Iran ta dinga yakar America, ko kuma ta dinga yakar America? Kuma sannan ga makotanta nan sun zagaye ta ga baki ɗaya, da hannun America kuma da hannun Faransa suna yakarta. Shikenan ga na kusa kusa nan. Kana nufin cewa idan ka taba ganin an kai wa makiyi na nisa hari ba tare da an gama da na kusa ba? Ka san illan na kusa kuwa? Ai ko kiyayya za ka yi da mutum, ko maki ne, aka ce maki na jikinka ya fi maka illa, ba wai na nisa ba. Saboda nisa daman ka san yadda yake, kuma ba za ka bari ya ƙaraso kusa da kai ba. Amma na jikinka ba, wanda ya san sirrinka, mahaukaci kawai. To me yasa suka ba American din? Me yasa suka ba American din? Kuma me yasa suke daure ƙasar Yahudawan gindin a matsayin su da ba musulmai ba, makiya addinin musulunci? Ba ma addinin mu ɗaya da su ba, ba ma yare ɗaya ba, me yasa suka ba su din? Ai na rantsa da girman Allah, jamhuriyar musulunci, duk ƙasar da ta bada haɗin kai, ki fara yin rugurugu da ita. Idan kika fara yin rugurugu da ita, sannan kuma ki je ki samu uwa uba din. Eh, ai kai kun yi sa. Ai na rantsa da Allah, da a lokacin rikicin Najeriya da Niger, da Najeriya ta kai wa Niger hari, na rantsa da Allah Niger ba za ta tunkari Faransa ba, sai ta fara gamawa da Najeriya. Duk da kirarin kuna da yawa, kuna da ƙarfi, ai ga yawan nan kuma ga ƙarfin nan, amma ga ƙasa ƙwaya ɗaya nan ta gagare su gaba ɗaya, da gargaza su take yi. Iran, ki gama dugurgudawa da makiya na kusa, sannan ki koma na nisa. Ka taba ganin kayi nasara da babban makiyi ga ƙananan makiya? Me yasa ake turo ƙananan sojoji kafin a kai ga manyan? Me yasa ake barin boss? Ka ta ai daga zaran ka ji an ce an kai wa boss hari, to an gama da basawa. Sai fa an fara gamawa da basawa sannan a kai wa boss ɗin hari. Kana wani magana cewa me yasa bata yaki ƙasar Isra'ila? Ka je ka duba ƙasar mamaya, ka ga irin bama baman da take ana kirarin yanzu ma babu ita. Sannan kuma ka je ka duba makotanta ya suke. Banza munafikin, duk abin da za ku yi, na rantsa da Allah gaskiyar nan sai ta fito. Shikenan kawai sai ta zauna ta kiyakar masu yakarta, saboda addinin mu ɗaya, musuluncin mu ɗaya. Sai ta kiyaka su, kuma idan suka samu dama su kai ta ƙasa su kashe ta, shikenan. Saboda mi? Saboda ai addinin mu ɗaya, bai kamata mu yaƙe su ba. Ai yaƙin Falastin ya raba komai. Ina so mutane ku dinga aunawa da yaƙin Falastin. Wa'annan mutanen da a ce musulmai ne na gari, da a ce kuma addinin musulunci su ne a ransu, ga fa Falastin fa, yaran su ɗaya, kabilar su ɗaya, kamannin su ɗaya, kai aqidar su ma ɗaya, amma haka suna kallon arna kafirai suka zo suka dinga ragwargwaza jarirai, suka ragwargwaza manya, suka dinga watsa benaye a gaban idon su har sai da aka gama da ita. Ita kuma da yake mahaukaciya ce, sai ta tsaya ko sai ta tsaya saboda yan uwanmu ne musulmai. Mahaukaci wawa da kiki kawai. Ka je da Allah ƙara dogon tunani.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba.
Mun gode.